Addu'a ta gaba ita ce addu'ar Annabi Ibrahimu alaihi salam. Addu'ar Annabi Ibrahim ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi kuma ana yin wannan ne idan tsananin baƙin ciki da tsananin damuwa da wata mugunta da aka shirya maka ko wani kaidi aka shirya maka, aka wata ƙulleleniya a kanka, a maka wani sharri wanda sharrin ya fi ƙarfin ka kai ka iya magance shi, to ka yi addu'ar Annabi Ibrahim. Shine maganin duk wani mugu a duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahimu ya yi wa'azi. Wannan wa'azi ya fusata iyayensa, mahaifinsa da kuma jama'arsa. Sai suka shirya, sai suka ce da shi, sai suka ce abin da ya kamata ku saka masa tunda ya ƙi ya daina wa'azi. Ƙin wa'azin nasa ya sa har ya fara tsokanar mu, yana sare allolinmu. Qalu harriquhu.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Me faru?
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah ya ce cewa suka yi ku ƙona shi da wuta. Ƙona da wuta fa wani irin laifi ne za ka yi a duniyan nan? Wai a wancan lokacin ina masu da'awar kare haƙƙin ɗan adam? Mutum ya yi laifi, ba sata ya yi ba, ba kisan kai ya yi ba, ba shaye-shaye ya yi ba, ba kare dokar ƙasa ya yi ba, ya yi wa'azi ne kawai, sai aka ce sakamakonsa shine a ƙona shi da wuta. Kuma ƙuna da wutan irin mafi munin tanadin wuta. Sai aka haƙa rami, sai aka cike ramin da wuta, aka bunka wutar, sai aka ce alƙuhu, a jefa shi, ba wai a tura shi ba, sai aka ɗauke shi aka jefa. To shine Allah ya ce ƙulna ya naru, sai muka ce ya ke wuta, kuni bardan, ki zama sanyi, wa salaman, ki zama gidan aminci ala Ibrahim. Wannan wutar ta Ibrahim kar ta kona shi. Da Allah ya haka, me ya faru a tsakani? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a hadisin Abdullahi bin Abbas, ya ce addu'a ya yi. Saboda ba lokacin doguwar addu'a, in kana cikin tsananin damuwa ba lokacin doguwar addu'a. Kalma ɗaya ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil, shi kadai Annabi Ibrahim ya faɗa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, ai Abdullahi dan Abbas ya ce addu'ar Annabi Ibrahimu alaihi salam da addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin lokacin da aka fi ƙarfinka shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalmar ya faɗa. Yana faɗar wannan kalmar kafin ya isa wutar, har wutar ta zama sanyi, har ta zama aminci, har mala'ika ya cafke shi an ajiye shi cikin aminci da sanyi a cikin wuta. Wannan addu'ar da Allah ya karɓa ta Annabi Ibrahim har yanzu bata daina aiki ba. Kai ma bawan Allah ne kamar yadda yake bawan Allah, in ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. Kuma duk muguntar da za a yi maka a duniya bata kai muguntar da aka shirya wa Annabi Ibrahimu ba. Wa aradu bihi kaidan, sun shirya masa makirci mai girma, faja'alnahumul akhsarina, masu suka tabe. Wa najjaynahu, kuma muka tserar da shi a hakan. Don haka kai ma idan kana nema Allah ya tserar da kai daga kowane makirci, to ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan tsananin baƙin ciki da tsananin damuwa da fin ƙarfi ya maka yawa, babu lokacin doguwar sallah, ba lokacin doguwar ibada, kawai ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi sai kaga karɓa daga wurin Allah.